To madalla, masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke sharhin kanun jaridun safiya da muka wayi gari da su, kuma a ɓangaren da muke gayyatar 'yan jaridu da kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labarai daban-daban domin sharhi da kuma fashin baki akan wasu daga cikin kanun jaridun da muka ɗauka. Ina a wannan safiyar ma nake tare da Dr. Yusuf Aliyu Harande, wato ma'aikaci a gidan rediyo na VOA, wato Murya Amurka da ke Amerika, wanda kuma shi za a ce bangarori guda biyu ne, yana Amerikan kuma yana nan Najeriya. A Dakta, barka da kasancewa.
Barka da asuba.
Da fatan tashi lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
To Dakta, bari mu je mu ɗan ɗauki wasu daga cikin abubuwan da suke da muhimmanci, ko in ce duka suna da muhimmanci amma wanda suka fi jan hankali. Mu ɗauki batun nan na janye ko in ce dakatar da yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago ta yi, wanda dama kafin lokacin da muka yi wannan mun yi maganganu irin wannan, wanda 'yan ƙasa na ta cece kuce akan al'amarin da cewa kusan ajiyun suke ma, wasu kuma na cewa kawai ba da gaske ba ne ba. To dai ta faru cewa a ƙungiyar ƙwadago ta dakatar da wannan yajin aiki sanatan a daren shekaran jiya, wanda daren jiya aka safe jiya aka ta cece kuce akan shi, kuma har yanzu ana magana dalilan ma da yasa aka dakatar da wannan yajin aiki. Idan aka kalli wannan, ai cewa kenan a maganar al'umma, ko in ce wannan hasashen da aka fara yi wannan ita ƙungiyar ƙwadago ya tabbata akan take nan, ko kuma a'a ita ne dalili ne wanda kamar yadda ta bayyana cewa ta ba da sati 2, kana ganin wannan dalili ne wanda ya kamata a kalla wanda ya isa dalilin da yasa a dakatar da wannan ƙudiri da ta yi ne yi?
To gaskiya idan aka duba za a ga cewar abin yana da baki biyu. Na farko wannan kirari da al'umma suke na cewar su 'yan amshin shatan gwamnati ne. To idan ka duba za ka ga biri ya kama da mutum. Inda aka fito za a ga cewar a yaushe ita wannan ƙungiya za ta fito tana hankoron cewar ita al'umma ne a cikin ajandarta, watan cikin ƙudurorinta. Amma kuma abin da zai baka mamaki, sai idan aka zo sai ka ga in tafiya ta yi tafiya sai ka ga akalar ta canza. To wannan ma bai bambanta da wa'inda aka saba yi a baya ba, wanda za ta zo ƙungiyar ta ce ita ga abin da take so, sai ta ga abin da ya ture mu busu natsi, ganin cewar ta kwato ma 'yan ƙasa haƙƙinsu, amma da an tafi sai ka ga abubuwa sun canza, sai ka ga kada'an ya nuna cewar ba wai talakan ne a cikin ainihin ƙudurorinsu ba, ƙudurori ne wanda suka shafi abin da su suke so ba al'umma ƙasa ba. Idan kuma muka zauna muka duba wancan ɓangare ɗaya, tunda sun ce sun ba an ba da sun cimma matsaya kan aje a zauna a tattauna na tsawon mako 2, wanda an kafa waɗansu kwamitoci da za su binciki wannan abu, to za ka ga cewar ana sa rai wannan mako biyun za a cimma matsaya, ko dai mako biyun shi ma za ta zama irin gidan jiya ne.
Ana ganin yawanci za ga an tattauna, ana cewa saboda ita takan zama da wanda abin ya shafa, ma'ana gwamnati, musamman ita ƙungiyoyin kwadagon jigajigan sukan zama da ita ne suke jin ba ganin cewa saboda yawanci an fi ko rahotanni sun fi bayyana cewa sun zauna da ƙungiyar kwadago, sun zauna da kungiyoyi ko ce gwamnati a nata ɓangaren, maimakon a ce waɗanda talakawa ne baka ji an zauna da su, sai ka ji ba ganin cewa sun fi gamsuwa, suna gamsuwa da bayanan da ake musu ne yasa shi yasa suke sauran mika kai, ba wai suna yi ba ne dan suna wa ajihunsu.
A ai kaɗan in ka duba zaka ga cewar ba wai talaka ne a cikin tsarinsu ba. Kamar yadda na ce a baya, zaka ga cewar in har talaka ne a cikin tsarin su, yanzu yanda suka zo ai sun yi magana akan cewar akwai kuɗin wutar lantarki, sannan akwai kuɗin ƙarin da aka yi a kuɗin man fetur. To idan har lalle lalle su ilalla talaka ne a ransu, to menene ya kawo magana ja baya? Ai sai su tsayin daka akan hakan, su ga cewar lalle sai an rage waɗannan kuɗaɗen guda biyu, shine ya nuna cewar lalle talaka ne a cikin ransu.
Ko kuma ɗaya daga cikin abin da suka
Kwarai da gaske, ai babu dalilin da zai sama ba a yi duka biyun ba. Me hujjar da gwamnatin tarayya take da shi da ba za ta duba wannan abu da talakawa suke yi ainihin kuka a kai ba? Kuma idan ka duba za ka ga cewar me yasa sai ƙungiyar kwadago za ta zauna da ɓangaren zartarwa na gwamnati? Me yasa ƙungiyar kwadago ba za a kawo ɓangare na al'umma ba? Ai akwai wakilan al'umma a gwamnatin majalisar dokoki na jiha. Idan aka zo majalisar tarayya akwai majalisar wakilai, akwai majalisar dattawa. Me yasa ba a zauna da su ba tunda su ne suke wakiltar al'umma? Sai kawai a zauna tsakanin hukumar ɓangaren zartarwa na gwamnati da kuma ƙungiyar kwadugo. Wannan ban tsammanin za a cimma wani matsaya kwakwara ba.
Wato ba kana ganin cewa har yanzu akwai wani abu nan gaba da zai ƙara faruwa na yiwuwar rashin yin yajin aiki kenan?
To ai idan ka duba zaka ga idan muka duba tarihi, ina ne aka taɓa yin wannan yajin aikin ya haifar da ɗa mai ido ga talakan ƙasa? Ba a ce ya haifar da ɗa mai ido ga su wa'innan shugabannin da ke wannan jayayyar da gwamnati ba.
Duk inda aka fito abin da za a gani kenan. To kana ganin a bana ne zai canza? In bai canza a wannan satin ba, sai a sati biyu, mako biyu masu zuwa sannan zai canza?
Kila akwai alƙawarin da aka yi musu wanda suke ganin cewa sun ba wa gwamnatin irin talalan nan, ko in ce sun auna bari su gani irin wannan alƙawarin wanda suke ganin cewa yana daga cikin ƙudurorinsu da suke cimmawa ne za a tabbatar da shi.
To ai ba yau aka fara ba. An yi a baya shekaru da dama, kullum in aka zo zaka ji an ce an yi, amma kuma har wa yau zaka tarar da sai a zo a ce an janye yajin aiki, amma kuma fa ba a koma an sake duba wannan abin da suka yi kuka a kai ba aka gyara shi, sai kuma ka ga tafiya ta ci gaba. To ana so a ce wannan saboda ana shekara ta 2020 za a samu canji? To ban ga alamun za a samu wannan canjin ba.
To Allah ya kyauta, sai mu zuba ido mu gani.
To lallai.
To bari mu taɓa kuma sha'anin tsaro, wanda shi ma al'amari ne wanda mai zaman kanshi. A safiyar jiya akwai batun da yake tasowa a jihar Katsina, har ma an samu wasu daga cikin mazauna wasu garuruwan sun fito suna zanga-zanga, suna ƙone-ƙone, inda har ma akwai wanda rahoto ke nuna cewa akwai waɗanda suka jikkata a wajen irin waɗannan, kuma abin yana shafan matafiya ne. Sannan in ka ɗauki wannan rahoton da ya shafi jihar Borno, wanda duka abu ne wanda ya shafi sha'anin tsaro, kuma kowane da suke tunkarar matsala. Dakta, akwai abubuwa da dama da suke nuna cewa matsalar tsaron nan har yanzu kamar ba a lalubo bakin zaren ba. Sannan kuma matasa su kuma akwai wanda suke ɗaukar al'umma, suke ɗaukar sha'anin tsaron suke tunkarar ta. Ya kake ganin irin zanga-zanga da al'umma ke yi dangane da tunkarar matsalar tsaro irin wannan? Shin mafita ne ko kuma akwai wata hanya da ya kamata a ce an bi kafin wannan hanya, ko kuma ita ce mafita a sha'anin tsaro?
To idan aka duba za ga cewar ita zanga-zangar lumana abu ce mai fa'idoji da dama, wanda a duk duniya ma an yi ittifaƙi cewar idan aka yi zanga-zanga ta lumana akan samu sauyi akan abun nan da ake ma ainihin hankoro a kai. To amma idan aka duba kamar su wayannan matasa da suka yi wannan zanga-zanga, ƙwarai da gaske zanga-zangar su babu illa a ciki, babu kuskure a ciki. Illa dai da me ya suka gudanar da zanga-zanga. Zanga-zanga ce ta lumana wanda ba a shiga haƙƙin wani ba.
Wanda bai ji ya gani ba.
Yawwa, wanda bai ji ya gani ba. Ba a take ma kowa haƙƙin shi ba, ba a ci zarafin wani ba. A'a, fitowa ne suka yi suka nuna cewar wannan abin ya dame su, mahukunta su ɗauki wani mataki, hakan ya yi daidai. To amma idan ya zama cewar an zo da tsari wanda yake za a cutar da wani, za a ƙuntata ma wani, yanzu kamar yadda ka yi bayani cewar akwai matafiya da suke kan hanyar nan tunda babban titi ne, za a ga cewar an takura musu. To wannan gaskiya babbar illa ce ga su wa'innan da ba su ji ba su gani ba. To kaga in har gwamnati, al'umman nan sun yi wannan kuka, sun nuna wannan ɓacin ran nasu, to kamata a ce gwamnati ta tashi haikan da gaggawa ta ga cewar ta ɗauki mataki akan wannan abun an kawo ƙarshen shi.
Ai in da kai wannan batun sai ya nuna ce mai ya tuna min cewa al'ummar nan sun tsaya kan titina ne, wanda kuma titina kamar yadda kai magana irin ka da irina ne kawai ke zuwa su wuce akan titunan, wanda wasu al'umma na ganin cewa a'a, zanga-zangan kamar yadda ka faɗa mataki ne mai kyau, amma wasu na ganin cewa a'a, ba a yi ta yadda ya dace ba, sannan kuma ba irin wannan ya kamata a yi ba domin a nuna kiran hankalin gwamnati ko kuma waɗanda abin ya shafa su ɗauki mataki a kai. Shin kana ganin cewa irin tsayuwa irin daidai wannan wurare da kuma don abin da inda waje ya shafa nan ne ya kamata al'umma su riƙa nuna alhininsu da kuma bayyana wa gwamnati, ko kuma ya kamata su riƙa zama ne ya kamata a riƙa yi domin bayyana baƙin ciki? Domin wasu na ganin cewa akwai malaman addini da suke haɗawa da suke kallon wannan a matsayin wani abu daban, akwai sannan su kuma sarakuna da suke ganin duk kamar yadda kai magana cewa akwai suke ganin kamar ƴan anshin shata ne su kuma, a yayin da matasa suke ganin kamar cewa daƙile su ake. Shin tsayuwa irin waɗannan wurare da abin ke shafuwa shine mafita, ko kuma akwai wata hanyar da ya kamata a bi don isar da koke ga gwamnati ta san cewa halin da ake ciki?
To gaskiya idan ka duba za ka ga cewar shi yasa muke da matakai daban-daban ko a gwamnatance ko a ainihin mataki da ya shafi masarautu da ake da su. Mafi a'ala shi ne ya zama da cewar idan ma koke ne za a kai, tunda ana magana ƙaramar hukuma ce guda ɗaya wadda take tana da titi wanda yake ya zama hanya ce Eh, hanya ce wadda za ta shigar da kai zuwa babban birnin jihar ta Katsina.
Har ya fita ma har ya fita ƙasan ma.
To za ka ga cewar yauwa idan har hakan ta kasance, ai akwai su ainihin kansiloli da ake cewa, sannan akwai ciyaman na ƙaramar hukuma, sannan akwai su masu unguwanni da yauwa akwai 'yan majalisun jiha.
Da kuma Nijar. 'Yan majalisun jiha.
Kamata ya al'umma su tarkata kokensu, su rubuta kokensu, su ainihin ga sun kai sun bi wa'innan ƙa'idoji ko wa'innan hanyoyi da suka kamata don miƙa kokensu. Amma kuma ko da ya kasance za su fito su yi zanga-zanga ta lumana, Bai dace ba, ko kuma dacewa da shi shine su zamana cewar sun je ko ofishin hakimi, gidan hakimi ko gidan mai unguwa ko kuma gidan shi ainihin shugaban ƙaramar hukumar su su yi wannan, wanda kaga ba a shiga haƙƙin al'umma da suke kan babban titi ba.
Wannan da kai sai ya zo batun daidai da cece-kucen da ke tasowa daga jihar Borno, musamman jerin hare-haren da ake ta kaiwa shi wannan gwamna, wanda kamar yadda muke ji a daren a yammacin jiya, rahoton nan nuna cewa shi kanshi tsohon gwamnan, wato wanda shi wannan gwamna ya gada, ya kai mai ziyara inda yake ma shawartar shi da ya riƙa ƙauracewa munanan wurare irin waɗannan, sannan kuma ya riƙa taka tsantsan da irin wuraren da ya kamata ya shiga. Wasu dama na kallon kiran nan a matsayin kaman sare gwiwa ne, wasu kuma na ganin cewa dama ai ana kallon akwai zaƙewa ga shi wannan yunƙurin na shi gwamna Zulum da yake, wasu kuma suna kallon kishi. Ya na farko, ya kake kallon wannan kiran, sannan da kuma irin yanda shi yake ba da ƙaimi a wajen ganin cewa sai ya kawo matsalan tsaro ta zo ƙarshe a wannan jiha ko kuma a wannan yankuna da yake ta magana a kansu?
To gaskiya duk ma wanda ya kalli abin da cewar zaƙewa ce ta shi wannan gwamna, to ya yi ma abin mummunar fahimta. Me yasa kuwa? Ai kar ka manta fa shi zaɓaɓɓen gwamna ne. Al'ummar wannan jiha da al'ummar wannan yankin su ne suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu suka zaɓe shi. To ashe kuwa haƙƙi ne ya rataya a kan shi ya tabbatar da cewar sun yi bacci ido rufe, sun kuma yi duk al'amuransu na yau da kullum yadda ya dace. So babu maganar zaƙewa fitan da yake yi ya je ya tabbatar da cewar an samu zaman lafiya a wannan yankuna. Kuma da kai magana cewar a tsohon gwamna ya ba shi shawara kan cewar dinga ja da baya. To idan ya dinga ja da baya, su kuma al'umma a je a dinga kashe su, su ne
A irin ya san wuraren da ya kamata ya san yanayin da ya kamata shiga wannan wuraren da zai shiga da kuma ya riƙa taka tsantsan.
To ai taka tsantsan bai wuce duk taka tsantsan da yake yi ba, tunda yana da jami'an tsaro a tare da shi a koda yaushe yake. Shi talakan da kuma yake cikin wannan ƙauyen bai da wani jami'in tsaro, shi kuma sai a ce mishi mene? Ai abin da ya kamata a dinga tambayawa kenan. Dan ya fita ya je wannan guri ga halin da al'ummar shi suke ciki, tabbas wannan shine aiki da aka zaɓe shi dan ya yi. Kuma ya zamana cewar duk inda zai ga cewar ya kare haƙƙin al'ummar nan tashi da ƙarfin da Allah ya bashi, tunda mene, ai wannan kuɗaɗe ne na 'yan ƙasa ake amfani da su wajen ɗaukan jami'an tsaro, wajen sayan kayayyakin yaƙin nan. To ka ga ashe lallai yana da muhimmanci ya je ya gane ma idonsa abin da ke faruwa a gurin, ba kawai ka zauna a cikin ofishinka kana shan shayi ba ana baka labari.
To ai kaga da kai wannan sai ya kawo daidai gaɓar da jami'an tsaron nan kullum muna maganar cewa fa akwai yanayi na gazawa, wanda kamar yadda kullum ku 'yan jarida kuna cewa akan kawo rahotanni na an yi galaba akan 'yan ta'adda kaza da 'yan ta'adda kaza, amma dukkan su sai ka ga in ma dai a yi shi jim kaɗan bayan rahotannin da su ƙungiyoyin tsaro jami'an tsaro suke fitarwa, ko kuma wasu kwanaki, ko kuma sai ga babu wata tazara. Daidai da irin wannan kukan da shi yake yi gwamna a lokacin da yake nuna cewa wannan wurin akwai har yanzu akwai matsala da kuma irin abin da yake faruwa. Ya kake ganin yunƙuri ko kuma ƙoƙari na jami'an tsaro a wannan yankuna da ake cewa an zuba su, wanda kuma ana faɗin wasu adadi masu ɗimbin yawa da suke a wannan waje su jami'an tsaron?
To idan ka duba za ka ga me su a masana fannin tsaro ke cewa. Kullum idan ka tunkari masana a fannin tsaro za ka ji suna cewa lalle akwai gazawa a yanda ake wannan aiki. To kuma kar ka manta su da suke waɗannan maganganu ba wai da ka suke wannan abu magana ba. Za ka tarar da mutum ne ya kwashe sama da shekara 20 rayuwar shi gaba ɗaya kacokam ya ba da ta ne ga ainihin aikin ƙasa. Ya san abin da yake magana a kai. Kullum suna magana kan cewar ai idan abin ne da ake cewa ne idan kiɗa ya canza ala dole rawa ma ya canza. To amma za ka ga kiɗan ya canza amma rawan bai canza ba. To ka ko ga ashe tabbas akwai matsala a wannan guri.
Dakta, suna kullum rahotanni suna nuna cewa sun canza salo na tsaro, sun canza tunkarar 'yan ta'adda, amma kuma har yanzu ana ganin gazawarsu. Shin kana ganin baya ga canza salon tsaro babu wani abu wanda za a ce shi ne ba a samar ba yasa har yanzu matsalar tsaro tana nan jiya yau kuma a cikin abin sai ƙara taɓarɓarewa ke yi?
To idan sun ce sun canza salo kuma har yanzu ana samun matsala, to menene abin tambaya a nan? Salon da suka canza ne ya zama na cewar bai daidai da tsarin ba, ko kuwa su ma 'yan ta'addan sun canza nasu salon ne?
Bai yi ba.
To kaga a nan abu ne wanda dole a zauna a yi tambaya a kai.
Kuma abu ne da yake da mahimmanci su mahukunta su dinga bayyana ma al'umma cewar ga halin da fa ake ciki, wanda idan su ma suna da tasu gudunmuwa da za su ba da al'ummar, kaga sun san ta ina za su ba da gudunmuwa. Amma idan kun kunshe ma kanku wannan bayanai, sai dai kullum al'umma su dinga ganin ana kai hare-hare, to ta ina al'umma za su ba da tasu gudunmuwa wajen ba da wa'insu bayanan sirri?
To akwai wannan community policing da suke cewa, wato 'yan sandan cikin al'umma. Kana ganin wannan bai da nasaba da irin wannan kiraye-kirayen da masana suke da kuma ma 'yan jaridu akan cewa a samar da masu ba da bayanan nan? Irin wannan tsari na 'yan sandan cikin al'umma din, kana ganin ba shi da ba zai bai da tasiri akan irin wannan kiraye-kirayen da kuke cewa a samar da al'umma masu ba da bayanai na sirri da kuma masu taimakawa cikin al'umma?
Ai wannan ko shakka babu tsarin ba da tsarin wa'innan jama'a na cikin al'umma wanda za su dinga ba da bayanan sirri yana da matuƙar muhimmanci. Ai me ke faruwa a ƙasashen da suka ci gaba? Za ka tarar da akwai irin wannan. A taƙaice ma kana iya samun ma maƙocinka ba ɗaukan shi aka yi ba, ba a ce ya dinga ba da wannan bayanai ba, amma saboda ya san muhimmancin shi, saboda lafiyar shi da ta iyalinsa, za ka ga cewar shi ke zuwa yana ba da wannan bayanai. To kamata ya a ce lallai a ƙarfafa wa'innan al'umma a cikin al'umma su dinga kawo waɗannan bayanai na sirri ga mahukunta. Ba kuma da an ba da waɗannan bayanan na sirri mahukunta su hau kansu su zauna ba. A fito da su a duba su. Ai an kawo rahoton cewa kaza kaza ya faru ko ana zargin wane da wane, to me hukuma ta yi don tabbatar da cewar an yi bincike mai zurfi wajen tabbatar da waɗannan mutanen an wanke su ko lalle suna aikata wannan abu da ake zargin su.
Sannan an kare wanda shi kuma ya fitar da bayanan.
Ai ƙwarai da gaske, ai dama bayani ne wanda ni idan ni a matsayina na zo na ba da shi na ce ina zargin wane da wane, ai wannan wani abu ne wanda yake daga ni da wa'innan jami'ai babu wanda duniya zai san waye zo ya kawo wannan bayani.
To a iya cewa kenan har yanzu wannan su ma suna da buƙatar wani tsari za a ɗauka a cikin wannan community policing da aka wato 'yan sandan cikin al'umma ɗin. Akwai wayar da kai da kuma yadda ya kamata su jami'an asalin jami'an tsaron su fahimce su da kuma irin dokokin da ya kamata su bi kafin su zama suna iya amfani da al'umma, domin bayanin ka nuna cewa wannan al'umma jami'ai irin na sirri ɗin za su iya taimakawa wajen daƙile matsalar tsaro.
Babu shakka wannan haka yake. Idan har ya zamana cewar ba ma wai kawai su jami'an tsaron nan na sirri ba da ake da su, kamata ita kanta gwamnati ta shiga cikin wannan tsarin fiye da yanda aka ya kamata. Tunda dai dama yanzu gwamnatin tarayya ai ta fito da wani tsari wanda ita ma ta ce har an ware biliyoyin kuɗi kwanakin baya, mataimakin shugaban ƙasa ya sa hannu akan za a ainihin yi wannan tsari na community policing ɗin wanda za a fitar da su a kowace jiha. To idan aka inganta shi, ta ya za a inganta shi? A nuna ma al'umma muhimmancin shi, sannan kuma a nuna ma al'umma ta yadda za su dinga kai bayanan sirri. Wannan zai taimaka matuƙa. Kuma kar ka manta, kamar abin da na faɗa maka, a ƙasashen da suka ci gaba wannan tsohon abu ne, wannan suna da shi a cikin
Tsarin
tsarin su, wanda duk inda maƙoci ma kaga yayi baƙo wanda baka gamsu da shi ba ko baka natsu da shi ba, to kana iya ka ba da rahoto cewa to fa ka ga wani baƙo a cikin unguwarku, wanda kuma jami'an tsaro da gaggawa za su gaggauta yin bincike da tabbatar da baƙon nan naka daga ina ya fito, sannan kuma menene ya kawo shi da saurakin su. To kaga duk akwai wa'innan. To in har ko ƙasashen da suka ci gaba suna da wannan tsarin, to ta ya za a ce bai da wani muhimmanci a wannan tsari namu na Najeriya?
To Allah ya kyauta.
To
Muna fatan cewa wannan ɗin kiraye-kirayen gwamnati za ta je kuma za a duba, kuma al'umma su ma za su yi dan ƙashin kansu. Lokaci ya kawo jiki da za mu yi sallama da kai mu shiga ɓangaren kashi na biyu na shirin Idon Mikiya. Muna godiya sosai.
to muna ta masha Allah, na godiya.
Mun gode sosai. To masu kallon mu, a daidai wannan gaɓar za mu yi sallama da Dr. Yusuf Aliyu Harande, wanda kamar na gaya muku cewa ma'aikaci ne a gidan rediyon na Muryar Amurka wato VOA, wanda kuma a daidai wani lokacin za mu shiga kashi na biyu na shirin Idon Mikiya tare da Umar Faruk Musa. Masu kallo, mu kasance da su.